Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barka da zuwa Na Gabas Global Ventures Channel, the Global Digital Community take kawo mana fasahohi da kuma hanyoyin samun arziki na zamani. A cikin wannan bidiyo, insha Allah, kamar yadda muka alkawarta wa 'yan uwa kuma suke ta yin magana akan cewa wani token na BSTC da suka yi magana za su yi give away na NFT, za mu yi musu bayanin yadda za su yi wannan undergoing give away. Mutane suna ta yin magana, suna ta yin magana, to ban samu dama ba, wanda ina ga yau kusan kwana 2 ko 3 ma kenan da fara wannan give away din. To insha Allah, kamar yadda na yi bayani a wancan lokaci, ganin fitarwar sanarwar su nake faɗan cewa da alama 'yan crypto mun shiga wannan quarter 2 ɗin ta 2022 da kafar dama, kuma na ga alama za mu sha jarmiya da yardar Allah. Bayan samun kyautar give away na Mobox NFT da muka yi participating watanni 4 da suka wuce, yanzu haka na ga BSTC coin da muka ɗauki kusan tsawon lokaci, kusan shekara guda ma muna holding nashi, sun yunƙuro za su yi rabon NFT guda 2,500 ga holders ɗinsu. Na ce Allah alhamdulillah, inda na kawo mana wannan minting page nasu wanda yake a cikin website nasu kamar yadda suka saka, wanda yanzu haka public giveaway din is live, wanda a wancan lokaci din muka duba za mu ga ba a fara ba, wanda gaba ɗaya BST a gaba ɗaya wannan NFT din nasu guda 5,000 ne, wanda kuma guda 2,500 gaba ɗaya za su rabar da shi a wannan giveaway din kafin su fara sayar da shi. Ban san ko ina ne na ga wani bayanai da suka yi ba akan wannan, amma dai ina ga cikin bayanan da suka tura ne ta handle nasu. Insha Allah yanzu zan je in yi forwarding ɗinsu duka na yi mana bayani. To shi dai wannan BST din, na sani cewa akwai da yawa waɗanda ba su sani ba, musamman sababbin fara harkan cryptocurrency. Yana ɗaya daga cikin tokens ɗin da muka siya gaskiya a last year, wanda wasu sun sayar da shi, wasu kuma da yawa suna holding, wanda mun sayar muna holding wani adadi. Kuma project ne wanda gaba ɗaya total supply nashi guda miliyan 10 ne. Sannan kuma sun ɗora shi akan wasu abubuwa waɗanda suka haɗa da abin da ya shafi decentralized finance, wanda wannan decentralized finance ɗin sun yi bayani tun a farko cikin white paper ɗinsu cewa za su ke bayar da lending da makamantansu. Sa'annan suna da tsari na ƙoƙarin samar da wani decentralized platform, wanda wannan platform ɗin zai kasance ana advertising da sauransu. Wannan dai duk bayanai ne waɗanda suke cikin white paper nasu, wanda idan mutum ya je duba zai gani. Yanzu haka akwai shi cikin Coins Hunt, Nomics, waɗanda suke dukkanin su media platforms ne, sannan kuma ana samun shi cikin PancakeSwap. To yanzu insha Allah a gurguje za mu je ga shi wancan bayani ɗin da suka yi na shi wannan giveaway. Kamar yadda muke gani, akwai Google Form da suka samar tun a wannan lokaci da na turo mana bayanan, wanda na holders ne kawai, holders ɗin da suke holding BSTC daga guda 200. Gashi sun ce only holders with 200 BSTC and above are expected to fill this form and will be qualified to receive the giveaway. Sun ce don't fill this form twice. Saboda haka only holders din ne za su yi filling form din. Mutum zai shigar da email nashi da wallet address da yake holding BSTC din, sannan kuma da wallet address da zai yi receiving NFT, wanda preferably sun ce MetaMask. To amma kasancewar mu mun fi amfani da Trust Wallet, ya sa gaskiya na yi kokari na bibba hanyoyin da zan gano cewa ta yaya ne za mu iya simplifying abin mu yi amfani da Trust Wallet ba sai mun sha wahala ba. Kamar yanda idan muka duba a giveaway na Mobox, na nuna mana wata hanya da za mu iya importing wallet ɗinmu a cikin ita waccan MetaMask ɗin, ta yanda ba wai sai mun yi creating wata sabuwar wallet a MetaMask ba, dan creating wallet a MetaMask gaskiya yana dan bada matsala, musamman ma shi wannan wanda misali yanzu sai ka dora AVAX, tunda akan AVAX yake, blockchain din AVAX, to dole sai ka dora shi sannan kuma ka tura wannan AVAX din ciki. To amma maka amfani da Trust Wallet, insha Allah zai fi sauki, kuma na yi mana finding out wannan hanya din da yardar Allah. Sannan zaka sa Twitter username wanda zaka yi following na handles ɗinsu da kuma link na retweeting din da kai musu, duk sun saka. Ina ganin a nan wurin bayan sun yi wannan bayani din na cewa kana da buƙatar wallet ta MetaMask, wanda kamar yadda na gaya mana, MetaMask amin, wanda kamar yadda na gaya mana, insha Allah na yi mana finding out way wanda zamu iya amfani da Trust Wallet ba sai mun yi amfani da MetaMask din ba. Sannan sai kana buƙatar wannan network din na shi AVAX akan ita wannan MetaMask din, da transaction wanda suke sa ran cewa ba zai wuce na $2 ba na shi wannan AVAX din kenan, wanda a wancan lokaci sun fitar da shi wannan tweet din, wanda shine tweet din da suke da bukatan ka je ka yi undergoing processes kafin ka fara. Saboda haka kafin mutum ya fara ma wannan giveaway din, yana da buƙatar sai yayi undergoing waɗannan abubuwan, kamar yadda suka faɗa, suka ce we are giving away 2500 space BSTC NFT from BSTC coin 1 was 200 2500 AVAX, wato duk guda ɗaya kenan yana kan farashi ne na AVAX guda ɗaya. Saboda haka ga procedure din nan, suka ce na farko mutum zai yi following wannan BSTC coin din, sannan zai yi following wannan NFT rocket din, sannan zai yi liking, ya yi retweeting, ya yi kuma tagging mutum uku a wannan tweeting din da suka yi. Saboda haka yanzu idan mutum bai yi following wannan BSTC din ba, in yayi clicking zai je ya yi following. To ni gaskiya already gashi ina following Yes, already ina following nasu. Saboda haka zan koma back, sai wannan NFT Rocket ɗin. Shi ma NFT Rocket gashi already ina following ɗin shi. Saboda haka in baka following shi ma, dole zaka je kai following. Sannan bayan wannan zaka zo kai liking, kai retweeting, kai tagging mutum uku. Liking shine mutum ya danna wannan alamar love. Sannan sai retweeting da suka ce, shi kuma a wurin retweeting, kamar yadda suka faɗa, sun ce mutum zai yi tagging. To amma ni gaskiya gashi dai na yi retweeting ɗin, to ban san kuma yanda ake wannan tagging ɗin ba gaskiya, saboda ilimi kogi ne. To akwai dai buƙatar mutum, kamar yadda suka faɗa, ya yi tagging. To amma ban sani ba ko ta wurin reply ne mutum zai iya making wannan tagging ɗin. Idan dai a gurin reply ɗin nan ne, mutum sai ya yi tagging ɗin mutane guda uku waɗanda suke friends ɗin shi ne. Saboda haka ni yanzu gashi nan na yi tagging mutum uku, na kuma yi reply. To in dai har hakan suke nufi, ina ganin na cika ita ma wannan ka'ida ɗin da suka ambata. Saboda haka idan mutum ya gama wannan, ya yi step na farko kenan na shi wannan abun. Saboda haka shine zai bashi dama ya je ya yi filling wannan form ɗin. Shi form ɗin kuma da mutum zai yi filling gashi nan, wanda sun ce wannan form ɗin dole sai mutum yana ɗauke da BSTC guda 200, sai mutum yana ɗauke da BSTC guda 200 zuwa sama. Duk da cewa wannan for holders ɗinsu ne, akwai kuma wanda yake general, wanda a wancan tweet ɗin da suka fitar, wanda na gan shi yanzu a cikin handle nasu na Telegram. To a shi sun yi bayanin cewa yanzu haka presently ana yin wannan giveaway ɗin ne for public. Sannan akwai wanda suka ware kuma wanda kawai iya holders ɗinsu za su raba ma, wato holders ɗinsu wanda suka zo suka cike wannan form ɗin. Kamar yadda ni yanzu zan cike wannan form ɗin da information ɗina, wallet address ɗin da nake holding BSTC. Sai ka tafi Trust Wallet, ka je ka ɗauko wallet address ɗin da kake holding ɗin wannan BSTC ɗin. BSTC lokacin da farko akan ERC yake, wanda daga baya suka koma kan BEP20, kuma kowa automatically ya ga abin shi a cikin wallet ɗin shi ya shigo. Saboda haka wannan ita ce wallet address ɗin da nake holding BSTC, ga ta na saka. Sannan sai wallet address ɗin da nake so in yi receiving wannan NFT ɗin, wanda preferably sun ce MetaMask, amma ni still gaskiya zan yi amfani da ita wannan wallet address ɗin ne ta ita ta Trust Wallet ɗina. Saboda haka babu buƙatar in canza. Kamar yadda na faɗa mana, na yi finding out way wanda mutum zai iya amfani da wallet address ɗin shi ma ta Trust Wallet, insha Allah ya participating kuma ya sanya abin shi a kasuwa ya sayar idan an tashi sayarwa, insha Allah. Sannan sai wannan Twitter username ɗin, Twitter username ɗina wanda na yi wannan task ɗin da suka bayar. Twitter username ɗina da na yi wannan abin da shi shine Nuruddin. Dan kada in yi mistake, mutum ko da misali username ɗinka na Twitter ɗin yana da ɗan tsauri, to zaka iya komawa misali kan username ɗinka ka kwafa don gudun kada ka samu matsala. Saboda haka sai ka koma kamar haka, ka danne ka yi kwafi. Saboda haka idan ka yi kwafi ɗin username ɗinka, sai ka je ka yi posting. Kun ga ta yanda zai zama babu wata matsala kenan, don gudun kada ka sa ba daidai ba kuma su je su duba su ga cewa baka yi wannan task ɗin ba. Saboda haka sai link na retweeting ɗin da mutum ya yi, kamar yadda suka faɗa, mutum zai ɗauko link na retweet ɗin. A nan gashi, ga idan ka shiga page ɗin naka za ka ga ga retweeting ɗin. Wannan shine retweeting ɗin da na yi. To sannan link ɗin ina ga kuma zai zama a nan gurin. To link ɗin retweeting ɗin gashi wurin share ɗin nan, ga share. In dai mutum ya yi share, gashi copy link to tweet, gashi nan copy link to tweet. Na yi clicking na kwafa. Saboda haka zan koma, zan zo nan gurin, sai in yi posting ɗin wannan link ɗin kamar yadda suka buƙata. Saboda haka gashi nan na yi posting ɗin shi. Idan suka shiga za su je su ga wannan retweeting ɗin da na yi, sai su confirming ɗina cewa sai ka zo ka danna submit. Shikenan, yanzu na yi submitting. Mutum ya gama cike wannan, ya gama wannan step ɗin nashi na farko. Saboda haka yanzu mutum inda ya gama wannan task ɗin, menene yake da buƙata? Abin da yake da buƙata yanzu shine kenan ya fara undergoing wancan process ɗin na minting da aka fara tunda farko. Wannan abin suka fitar suke da buƙatar mutum ya yi kafin a fara shi wannan giveaway ɗin ya zama live, wanda yanzu haka ya zama live, ina ganin kusan kwanaki 2 kenan zuwa 3. Saboda haka matuƙar mutum yana holding BSTC daga guda 200 zuwa guda 5,000 kamar yadda suka faɗa, he is entitled a bashi wannan NFT ɗin guda ɗaya. Idan kuma yana holding daga guda 5,000 ne da ɗaya zuwa guda 100,000, he is entitled a bashi wannan NFT ɗin guda biyu. Tabbas ina ganin cewa wannan wani hanya ne wanda zai yi boosting tafiyan nasu, musamman yadda suke da wasu tsare-tsare na kirkiran platforms waɗanda suke decentralized platforms ne da applications, insha Allah. A saboda haka yanzu bayan fitar da bayan wannan dai abun wanda yake step ɗin farko, kuma kada bidiyo ɗin yayi tsayi, insha Allah next step na fara participating a shi wannan giveaway ɗin wanda yake a public ne, kowa ma zai iya participating. Shi wannan abun idan mutum ya cike a matsayinka na holder ne da ka je ka cike, to bayan an gama wannan giveaway ɗin, kamar yadda suka faɗa, kowa za su tura mishi.
Idan kana holding guda 200 zuwa guda 5,000, za su tura maka guda ɗaya. Idan kana holding guda 5,000 zuwa 100,000, za su tura maka guda biyu. Banda kuma wannan general giveaway ɗin wanda kowa yana iya participating, ko yana da BSTC ko ba shi da shi, wanda insha Allah shine zan yi mana bidiyo na gaba a wannan channel tamu mai albarka ta Na Gabas Global Ventures. Ga wanda yake sabo ne a cikin wannan channel tamu, muna roƙon shi da ya danna mana subscribe, ya danna alamar ƙararrawa mai all domin ya samu dukkanin bayananmu da zarar mun ɗora.